Raka'o'in sallah na nan rubuce cikin littafi, da raka'o'in da lokutan da komi. Wallahi sun ɗauka suna nan cikin hadisi. Kai, hatta malaman hadisin da yawa sun ɗauka abin na nan rubuce. To ina tabbatar maka, kaga karatun da muka karanta maka mai bayani akan sallah, wanda muka kawo adadin raka'o'i a cikin Qur'ani, wallahi in ka bashi hakka mutu baka samun rabi rabin wannan dalilin. In kai ɗan littahi ne ko kai ɗan hadisin ne ko ma kai mai bin Qur'ani ne, to wallahi in ka bar wannan dalilin baka samun wanda ya kama da shi. Gara ka san wannan, duk barazanar da ka ji mai hadisi yana yi, wallahi tallahi bai iya samu maraka a sallah. Kawai abu ɗaya zai iya yi, ya tada ƙura ya kahurta ka. Ya ce kai kawai baka san manzo Allah, ya ce ba wata magana ma da zaka gaya min, kawai kai ya za a yi ma in saurare ka. To wannan borin shi kadai zai iya yi. In kuma mai bin Qur'ani ne, in ka ce ƙarya yake bai da hujja ga raka'o'in sallah, abinda zai iya yi shi dai ma barazana ce daure ka zai yi. Wannan shi kuma Fir'auna ma yayi. Fir'auna ce la in ittakhadta ilahan ghairi la ajalannaka minal masjunin. In ka ƙara ce akwai wani Allah bayan ni, daure kaza. To in mabiyin Qur'ani ne, iya ƙaryar da zai duniya sai dai ce ya daure ka, amma wallahi tallahi ya mutu bai da hujja. Saboda haka raka'o'in sallah da ke cikin Qur'ani da umarnin, in ba a manta ba mun kawo su, mu je mu ɗauka ga sunan ɗaya bayan ɗaya. Na farko guda 17 da aka ce wa aqimu salata wa atu zaka warka umar raki'in. Wa aqimu